Har zuwa su muhtasar da mun kai duk wannan lokaci na masallaci. To ana nan sai gashi an kace ya zo. Ya zo tare da tawagar shi, yana son ganawa da mu. Mun ka zanna da shi, ya ce mana to shi ga abin da a tahi da shi. Kuma wani fashi ya ga dai addinin Musulunci ya tsarkaka, a shari'a ta kafu. Wato ina ɗan talhisi.
Haka, haka malam, haka malam.
To a kan haka, to a taƙaice dai sai an ka ce mashi to munan wanda a shugabanmu, to shi ka magana, duk maganar da ya ta wadatar. Wannan su Alhaji Garba Mai duk suna nan, sai an ka ce ni zan magana. Na ce, da ya jawabai na duka ya ƙare. Na ce to mu in dai haka ka ce za ka ba mu addini zai samu walwala, karantarwa mu, wa'azuzuwan mu, taimaka ma addinin Musulunci, shari'a ta tsarkaka, to mu kam, to muna nan mun yi aminta da kai. To akan haka, to har da kai wasu jawabai nan masu ɗan wanda su kansu sun ƙara sa shi kuzari saboda tare na da uwaye ne. Kamar irin shi Sarkin Gulbi da ya rasu daga baya. Wa kenan ko ƙanin mahaifin shi. To da irin zamantakewar da mun kai. To shi kenan bayan an yi hakan ga mun wuce, to mu mun ba shi haɗin kai, mun kuma ba shi goyon baya, kuma zai gani. To kuma akan wannan kuma ya gani. Har ya kasance ana aiko wanda to ya za a yi tahiya wagga, mun ji gashi gashi, ya ce lalle wannan mutum ya nuna muna tafarki madaidaici, kuma shi za mu bi. Haka mun kai ta tahiya duk mutane, babu wani bambanci, kowa da kowa. In dai kana almajiri to mun haɗa ma ga hanya ta wanda ke almajiri, wanda ke son, yana son shari'a ta Musulunci wato ta jaddada a nan. To a wannan shi kenan mun ka ci gaba mu dai da ƙoƙarinmu. Wannan duk lokacin bai riga hito ba.
Bai riga hito ba.
To ana nan har Allah ya sa kuma daɗa ya hito. An ka ci gaba da taimaka mashi da shawarwari da bayanai. To shi kuma ta nan abubuwa sun ko sun ka shiga kyawu. Saboda duk inda an ka ce ma shi almajiri, an ka ce mashi ga mutumin da ka son hajarka da wa haka.
Shi.
To wanda ka ce yana son hajarka, mu malamai masu karantawa da wa zai abin da muka so wanda ce muna yana tare da mu. Sai mun ka, to a wanda ya ce yana son almajirai da malamai, ai mu wannan hanyar mun kayan mu ne. An ka kama cigiya sai mu amshe, sai mu dai mun ka riga. Mun ka yi ta an ka ci gaba kuma da ba da goyon baya har Allah ya kai inda ya kai mu. Har an ka kai da Allah ya hawar da shi. Ya hawar da shi, to ya za a yi kuma a gyara ita kanta shari'a? Tunda abubuwa sun zo ga constitution ga irin yadda, to sai an ka kawo kwamitin wanda shi ɗan madamin Sokoto, ɗan Gwaggo Bungudu, kuma Sarkin Sudan na ita Bungudu. An kawo mu kwamitin na daidai kamar inda ba zan manta ba, kaga shi ciyaman Alhaji shi Sarkin Sudan ɗin, ɗan Gwaggo Bungudu, shi a ciyaman namu. To sai ni zan kamar mataimaki gare shi masana. Sai ga kuma Kadi Bello Alkalci, Kadi wangana na subhanallah.
Yusha'u.
Yusha'u, Marigayi Yusha'u. Da CR na shi ganan Kadi. Da CR na Chief Judge. Da su Malam Ahmad Umar Kanoma, irin su Bello waɗanda su waɗanda ka bi muna. Har da shi Yawan Ibrahim, tsohon mataimakin gwamna.
Irin su Takori.
Ibrahim Wakana Muhammad.
Haka.
Duk tana cikin waɗanda mun ka aikin wannan tare da su.
Haka.
To, abinda mun ka fara yi nan, sai mun ka ɗauko shi Kundin shari'a ta Najeriya. Mun ka zanna, mun ka tace shari'ar Bature tsintsa, mun ka aje gefe guda. Mun ka tace shari'ar Musulunci, mun ka aje gefe guda. Mun ka dawo inda shari'ar Musulunci ta yi muwafaka da ta Turawa.
Sai a bashi.
To haka mun ka yi, sai da mun ka tsarkakar da kowane, sannan mun ka dawo a ƙarshe mun ka kafa, sannan kuma an ka biyo bisa su ta'aziri da sauran abubuwa na shari'a. Amma sai haka mun ka faro ta, haka mun ka yi aikin nan tsawon kusan wata 3. Nan gidan ruwa mun ka yi aikin nan. Don ina ɗan yanyanka da don ka
Haka ne malam. Haka ne malam.
To ba da an kai hakan ga, mun ka bi, mun ka iske Chief Judge da magana wadda su ba su so. Mun ka zo, to ga abin da ya ta da mu, muna son ita shari'a mu tsarkake ta, ta Musulunci ta zan tsintsatta, wato wadda yake ta Bature ta zan tsintsatta. Nan waɗanga da mun kai ilhaƙin wanda ya haɗu tare da ta Bature ta, to sai mun ka haɗa su, suna bin waɗanga da a tsintsa namu. Su ko waɗanga suna nan, to shi kenan. To a kan wannan tahiya ta yi har daɗa mun kai ta neman shawarwarin su, har mun ka zo shi Chief Judge ya ce, to ai wannan su ma suna iya shari'a, su ma suna da ilimin shari'a. Muka ce eh, mun sani kuna da, amma dai ai adalci. Ai adalci. Su na Musulunci su tsaya ga garan kadi, waɗanga su kuma su zaga wannan tahiya ta yi tahiya. To lokacin hada an ka fara wannan magana, su wasu ji daɗi ba. Cewa wato alƙalai za su rabu. To mu ko sai mun ga shi a adalci, ko abin da ya sani ya aiki da shi. To abubuwa ne mun kai, ba mu tsaya nan cikin garin Gusau ba, har bibiya mun kai duk kowace local government, sai da mun ka tahiye ta, sai da mun ka zagaye ta bisa da neman shawari da kuma neman wasu bayanai waɗanda sun ka fa'idantas. To har lokacin da Allah gwada muna mun ka kammala. To mun kammala tsare-tsare, duk wata dokoki na kai Allah sani, tunda na san da na ce aka to mi ka zo da shi yau. Sun sani ba wanda ko su sai dai suna da wata magana su kadi kadi sai su yi haka. Sai ce, mi son ka ce malam ce haka zan ce, to mi ka ce? Na ce awan nan ya yi daidai kuma yana da kyau. Da ba da ya ga su ya ga ce mi son ka ce malam.
Allahu akbar.
To fa, to ran da an ka ce ana shawarar ya za a mai da alƙalai hannun garin kadi, to ran nan an kai bori. Ya rikice. Don da shi lauya ne. Ya ce kuna son ku kawo duk tsare-tsaren kenan, ana son a rusa su, a kawo lauyoyin sun ka tafi lauyoyin duniya, ya za a yi da su, ya za a yi da su. To abu ya rikice can, sai shi kadi Bello aka ce da marigayi shi Umar, shi to Yusha'u. Sai sun ka gana su ce, malam, muna gani a ƙyale maganar nan. Na ce to na san yadda za mu yi. Dan ce amma ce ina ganin mun bi yadda ka ce shi, dan mun gano dama mun fahimci magana ka ta yi ta tahi, to mun aje namu ra'ayi mun bi naka. Ta ce eh, ya ce ai tun da ka ce a bari a yi sallah, na san akwai wani shirin da ka yi. To ka ga, to haka ya yi. To alhali bai san, ba a san abin da mu can addun kwale ba. To da kenan da an bayan an hakan ga wuta ta mutu. Mun kai, mun ƙare rubuce-rubucen duk da aka yi, an yi, an haɗa littafi, kwafi shi na nan. Duk abin da za ya kamata na shari'a mun hasalar da shi, mun samar da shi. To muna nan sai an haka majalisa. Duk wannan zaman mu Duk waɗanda kwamitoci, duk hukumoma, duk na an ka tsara su.
Na an ka samar da su.
To sai mun ka ce to yanzu abin da za a yi, to sai an kawo majalisar malamai. Malamai suna malamai ta don ita ta farko ba kai tsaye ta zo ba, an bi su manyan malamai waɗanda ake tare su. Kaga anan, kaga dai ni ina ciki waɗanda an ka fara. Lokacin Liman Isa ya rasu. Nan zawiya akwai Malam Murtala, akwai Malam Mai Nasara. Farko an fara da su, su halifa sun zo, to daga baya sai zamana dai manya su an ka ɗauka. Da nan cikin gari da sauran malamai, limamin Tudun Wada, limamin tudun, limamin ina ne kuma yawa, limamin namun na can Rabi'a. An ka ɗauki can da shi liman Saketa da Malam Sirajo. Don akwai mantuwa, dole ne an bato abin da samu. To an ka dai fara, an ka fara zama da shi, ba a ce an kafa majalisa ba. Kamar zama tsakanin biyu zuwa uku. To sai shawarar kafa majalisa ta zo. Da an kafa majalisa, to ana cikin wannan hali sai ran nan Garan Kadi Abdul Nasir, tunda abokina ne, mun daɗe tare.
Allahu akbar.
Shi ne sai ce man, malam, to magana nan, tsohon maganan nan ta a ɗauke alƙalai daga hannun Garan Kadi, ga Chief Judge zuwa Garan Kadi. Na ce to yayi. Ba mu tattauna mu da tattauna su da shi Yarima, alhamdulillah, sai an kai nasara. Sai ce to a umarce ni in rubuto takarda uku in aika ma shi gwamna guda, shi Garan Kadi guda, majalisar dokoki guda. Haka ne rubuta su yarana da marigayi Murtala da Bashir, su ne ba takardun nan sun kai su. Ya ce to a bashi ta gwamna, a bashi saboda ƙani na shi a famunan sakatare kasan ƙarƙashin ofishin gwamna. To sai an ka ba. Bayan mun yi haka sai an ka sai mun sai ga zaman majalisa ya zo. Sai mun ka ce mun ɗauke alƙalai daga Chief Judge mun Garan Kadi. Ta ruwan sanyi mun kai. Wannan ina du'a ta ina yin bita ta fi shi kenan sai an ka zauna lahiya. To bi zai biyo baya, dama can zaman mu an ce to ya za a yi da alƙalai tunda sun saba da an saba da shiririta.
Kayya.
Sai ya ce shi ya manna shi a rusa su duk.
Kayya.
A ɗauki sabbi. Ni kuwa ce a in an ce ai hakan ga waɗanda ba su iya ba, baƙi sun zo su saba ba, waɗanda sun ka saba sun tahi, shari'a ba ta taya daidai. Sai gashi kuma wannan rana an fara zuwa aikin, za a ta aikin hajji na farko wannan sahir. Sai an ka ce kuma ai sai duk a kawo mun da su alƙalai sai mun jarraba su kuma, ko su waɗanda abin sai mun jarraba su. To wannan rana sai an ka ɗauko duk alƙalai CR na Chief Judge ya taho mun da su. Sai an kai shu kowa kasa magana. Sai an ka ce to ya za a yi sanci akwai. Na ce ni ina ganin ita ne mai wa mutum ba jiha ba shari'a ko da karkatatta ce. Wannan magana na ta duk wanda waɗanda tsohin da mun kai zamanin sun sani. Sai an ka ce yi gaskiya ne, gaskiya ne. To ya za a yi? Sai ce a sa mallami guda ya yi masu gargaɗi. Ya gani ko da halifa ne na ƙaura da wane ne, muka ce su yi masu wa'azi na shi tsoron Allah har a dawo. To wanga an yi shi da niyya wai in mun ka dawo su masu dokoki lalle mu jarraba su. Mu ko ba sai an ka jarraba su duk watsar da su za a yi, kaɗan aka samu. To shikenan akan wannan an ka iya ko an kowa ya na'am. Su malaman da man ka yi ware sun kai masu wa'azi, sun kai ba alƙalai wa'azi sun kai. Sai mun ce to dama wasu har sun fara mata yi a cikin an kira. To ana nan da an ka ta aikin hajji, muna dawowa sai an ka ce to magana jaraba alƙalanci, magana nan ku dakatar da ita.
Mu bi abin nan a hankali. Kan mu ta wurin gyaran doro mu kare tsara. Domin kamar yadda na faɗi ne tun farko, in an kai haka nan, duk da shiri ta su, akwai masana shari'a cikin su ƙwarai, kuma ni na san su. Akwai masana shari'a, amma dai ita shiri ta da an kaɗan sabo da ita, to ita ce za muka bi mu da su, ai su gyara su ma su zan na ƙwarai. To an daga nan da sai neman wato jarrabawa alƙalai. To sai an ka fara ba da dama, an ka sanat za a ɗauki alƙalai. Kowa ya ta kawo, an ka ta application, an ka tara wajen 300 da wani abu, su ka fara samu masu biɗa alƙalanci. To lokacin nan da mun ka fara, inda mun ka fara wannan ofishin garin da Kadi Abdul Nasir, can mun ka fara. Kamar yadda ce wannan kwamitin mu na shari'a na majalisa, ni a ciyaman ɗinai. To ga wannan lokaci, to shi kenan mun ka zo can mun an ka, to ina gani mutum shidda ɗaya mun ka samu waɗanda na ci cikin 300 da wani abu. Kwanan mu 3 wani kuma ba mai sauƙi ne muka yi litta aka ba mutum
300.
Ya ja da kai ne ya fassara, amma abin ya zo ya ta gagara. Don har lokacin da an kai wanga shi almajiran alkali Abdullahi Ibrahim Tela, lokacin nan dakta shi ma har ya ji abin da aka shi ma ya to ya zanna. To nan ne ya yaba shi alkali, sai ya zan duk abin da an ka faɗi ya ba da amsa. To har ya zan shi dakta ce kai ya karantu. To ni ko da na gane sai kai ɗauke fuskata. Don bai ce ban zai zo jaraba, bai ce mana zai zo. Da na gane sai kai da kai na saboda kai ba shi ta mai da hankali. Da na gane kawai duk tambayar da suka yi, ban suka yi ba da amsa. Shi a farkon da mun ka fara samu, mun yi fiye da 100 baya, ba mu samu ko guda ba. Shi mun ka fara samu. Sannan a taƙaice da har mun ka kai mun ka samu shidda ɗin nan. To ba mun same su. To shi gana kari ya ce, to malam, ya kamata mu diba kuma cikin almajiran gana ku, inda gani akwai waɗanda suna iya aikin nan amma ru'uba ta same su. A ɗan diban muna waɗanda sun ka aka nan suna iya aikin nan. Tunda ai za a ci gaba da karatu, ni ce to gaskiya ne. To hannunsa wannan Malam Lawali Tsibiri. Na kawo shi. Akwai wanga cahi dan agaji naku. To, ni kawo shi. To waɗanga dai ni ya tabbatar ni ne ba da su.
Haka, haka.
Shi ma Lawali Tsibiri saboda na ce, insha Allah, shi na, shi bayan mun haka ga ni kira shi. Ni ce mata, wa kaji da faɗa mana, ya ce to, sai ga shi ya dama ce to malam, magabata na sun hana ni, ma uwaye ne sai kai, in ce amma kuwa ji daɗi ba. Don ni na ɗau bisa kyakkyawan da muna tsammanin za ka taimaka.
Ƙwarai.
Duk wanda ni kawo ɗin nan ina zaton zai muna aiki.
Zai iya. Malam Lawali ƙwarai gaske ko zai iya. Ƙwarai ko zai iya.
To ni ce wa Lawali, ban ji daɗin abin da ka yi muna ba. Ni ce, ai sai sun yi ne. Tsakanina da Allah. To shi wanga na tsahi shi kan ya zo. To da mun ka ɗauko wani kuma da wancan da Moriki, to shi wannan sai an ka samu matsala ga takardun shi. Har da ba dai abubuwa sun ka zanka an ka janye shi. To mun ka dai haɗa takwas.
Haka.
To su ne, to mun ka dai samu abin da ka samu an ka rantsar da su. To sai an ka yi ta tahiya haka nan har lokacin da kuma mun ka sake jaraba, to can mun kai ta sayan. Da kuma can shi ma an yi taron an samu, to sai mun ka ɗauki irin wanda ya kamata, sai an yi ta rubutu, sannan a yi interview.
Haka.
Haka nan mun ka ci gaba da in an ka yi interview, to sai an zama, in an ka yi, sannan a tace waɗanda sun kai nasara, to su za a interview. Ba kowa za a interview, sai waɗanda an mun ka an gane sun ci ta rubutu ɗin nan lahiya lau, to sai kuma mu yi masu interview. To mun kai interview, wanda shi kuma ya tsallake, to shi ya samu. Duk wanda ya tsallake Fuskar ga biyu ya sai ci ta rubutu, ya ci interview. To sai ma'aikatar ɗaukar shari'a su kusa su ko ba su damar ɗaukar sai shi. Har yanzu ko haka ake, ko nan gaba da za mu ta haka ne. Duk wanda an kace an tantance, to shi ya samu. To haka an kai har inda wasu ma an ka samu inda an kai mana ha'inci, amma ha'incin na ya bai iya bayyana. Ashe sirrin mu sai ya an ka ba da shi, sai ya zo ya sai an ka ce ya ci ya ci. Ashe bai san abin ba. Ille asirin mu ne da ba mu ko da mun mu da mun kwamitin shari'a da mun kai aikin nan. Ni dai ko iyali na ba sai inda aje takardun nan ba. To alhamdulillah.
Kayan magana a Garanda da Nasir.
Eh, nace shi a jituwa ta da shi saboda son gaskiya. Tunda ya ko
A ci gaba mana.
To a taƙaice dai, bisa wannan hali mun ka ce, nace muku da an ka kai har an majalisa ta kahu, har mun kai ke daɗa magana jarraba alƙalai ta taso, har mun yi ta farko. To wannan lokaci sai taso kamar da faɗa maka wanda har mun ka ɗauki alƙalai mun ka mayar ma garin kari. To ai taɓa waccan magana ta baya, to sai ana so a ce to yanzu hawa ga abu ya za a yi da lauyoyi na ƙasa, kaza kaza kaza, na su magana ta yi. Ana nan mun daɗa ko ya tsaya, hatta alƙalai mun hannun tasorin ganakadi, sai ga ƙare garke na muhara ya ƙare garke, ba haka aka ce ba? Sai ga shi ya sata. Mun ka ce kuma sai an yi za a yanke hannu. Shi ma mun ka zo an ka zanna, majalisa ta zanna, muna mitin, sai gwamna ya aiko da cewa to su an ka sa wanda an ka sa mai shari'a wanda zai shari'a tabbatan mai. To an kai mai shari'a wanda an kasa ya tabbatar da yanka hannu, sharuɗa sun cika na a yanke ma ƙare garke hannu. To amma mi a saura sa hannun gwamna da 'yan majalisa da mu. Shikenan, ashe daren nan an ji kunya don an ka an hara su a ce to a nan dai in faɗa muku majalisa dai nan ma an ka samu 'yan matsala, wasu sun ka ba su ba da goyon baya ba, wasu sun ka ba. To sai an ka sai can ni ce to ni kam ban ga dalilin da ba a yanke mai hannu ba. Allah shiga ta ma Alhaji Mai Nasara, Allah Malam Nasara ya ce na goyi bayan malam.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ana sai an ka bi kuwa sai an ka samu sai yan kaɗan.
Sai an kaɗan su.
Muna nan cikin wannan hali sai ga saƙon gwamna ya zo cewa mu aka jira, ga hatta masu yanka sun iso, mu aka jira aka sai sakataren gwamnati wanga na yanzu lokacin shi a sakataren mu sai ce mato malam an ce sai kun sa hannu. Ne ce ƙwarai, ko kai aka sa yana sa. An ce kai a farkon, ni ce ƙwarai, na sa hannu, sannan kowa ya sa. Ai ba waɗanda ma sun kai wanda dole kowa ya sa.
Alhamdulillah.
Ina ciyaman na majalisa wannan lokaci?
Eh?
Ciyaman na majalisa wannan lokaci.
Malam Hudu Isa Talata Muhara.
Ba shi ya kamata a ce ya fara sa hannu ba?
Ah, to bai cikin waɗanda sun fara ba da uwan ba. Suna ganin kamar an ja wata hitina. Ni ko ni fara cewa ban ga dalili ba. Na haɗa ma Malamin Nasara na kusa ga Malam Jibril Farfaru, duka haka an ka kewayo, sai kaɗan kamar mutum uku da zuwa huɗu waɗanda su suna ganin
An ji tsoro.
To shi kenan dai ta tabbata. Muna zuwa sai ce wato ai muna mun kuma kai mu mun gama, ko ɗaya muka jira yanzu. Ga kun ga kayan yankan hannun an kawo. Shi kenan To Allah ya taimake mu duk mun sa hannu. Daren nan kun yadda za mu ji duk ba fasa za a yi. Shi an ba an yi mu ba an ce muna ba.
Malamai sun kasa
To ai wannan matsala sai da sasso ta kawo mana ko matsala. Saboda yankan shi kuma wanga na Gumi.
Na biyu.
Na biyu inci 9. Shi kuma ya sace kekuna. An kawo shi kekunan an auna na kuɗi na masu yawa. Sai ce yunwa, an ce in yunwa ce guda ka ɗauka jingina ya ci abinci, cewa na ɗauki keken ka na jingina. Shi ma mun gano sharuɗa an ka mun ka samu shaidu sun ka tabbata ɓarawo ne kasuwar Gumi ne. Shi ma mun ka ce ban a yanke. Sai a to nan ne ma lokacin nan shi kwamishina Tukur ya ce ma ana wani an ce kun ƙi yanke. Na ce a'a, wanda ya waɗanda ya abu sai ya sai, amma mu kam ba mu ba ja da baya. Haka an kai shi ma an kai an to shi Hassan ya yi a yanke mai hannun. Ina ga koko shi kare yana gidan yari da kai ne Buba ne ko ya ɗora yankan kai ne yanke ma kai ne hannu. To kaga dama su mun ka yanke ma hannu.
Alhamdulillah.
Waɗanda.
Muka abin nan ko?
To ana ganin lokaci ya yi.
Insha Allah.
Allah shi.
Ai mun samu jimla.
To alhamdulillah.
Kusan da inda muka zo abin nan bayanin Buba ɗaya muka samu, ba mu samu na inci 9.
Na inci 9.
To ai to.
Akwai Wanda in akwai yar tambaya, to a iya nazarta ta, in babu to sannan sai mu taƙaita bayanin guda.
Gata malam. Ita majalisar malamai.
Ba da majalisar dokoki sun kai kuma an kai mata tata doka. Tana nan akwai ta Turanci, akwai ta Hausa. Na gani duk an kai, kowace ma'aikata an kai, an kai. Har wannan lokaci ma da kuma wasu gyaran da an kai mana da baya wanda ba mu ji daɗi ne ba, wanda kamar ya kawo mana ragowa ga haƙƙi haƙoƙanmu. Wanda dori muna da dama kowace kotu ma mu tafi memba zo ya zauna. Dan ni na sha wannan aikin nan duk waɗanda a kusan in zo yanzu ne in ji in alƙali shari'a alƙali. To babu aiki. To me za mu yi?
Ya kamata a yi shi ƙwarai ba shakka.
To wannan hamun to ana nan shin wasu sun ka zo sun an kai wasu koke-koke me an kai, to sai an kai wani gyara amma ba ya tunkuɗe amma sai ka muna tarnaƙi. Wanga abu da an ka zo mu da shi da baya. To har yau mun ka sake aika yanzu haka shida can cewa muna son a walwale nan tarnaƙin. Dan in an ka walwale shi muna mu adda dama kora alƙali ba sai an kai ma'aikatar shari'a ba. Wannan shi wannan abu shi na nan.
Alhamdulillah.
Haka lawa, tambaya ta ita ce kasancewa ku na jagoranci kwamitin shari'a.
Eh, haka ne.
Tun can inda aka fito da gwagwarmayar da aka yi. Cikin bayanan ku an yi bayanin irin ƙalubale da aka fuskanta wajen tabbatar da shi wanga tsarin na alƙalai ƙarƙashin tsarin shari'a ko ƙarƙashin shi Grand Kadi. Ƙila kafin a yi, tun da kun san yanayin, da kuma bayan an yi, menene kuka gani nasarori da aka samu na tabbato shi wanga tsarin?
To haƙiƙa an samu nasara. Don a wannan lokaci ko shiriri ta mutum yana tsoro ya taka shari'a. Lokacin ku da ku kun sani, ku duk kun sani. Kun sani ku da ku muka tahiya. Kun san mutum da ko ɗan wa tsoron ya taka shari'a. Ka a taƙaice akwai kishiya ƙauna shi Yarima an kawo mana koken tana cuta ma kishiyar ta mun ka gayyata. Saboda mu kowa muna gayyata kuma dokar mu ce kowa muna iya kira. Kuma mai kuma haka an kai ya ansa kuma an ya sasanta tsakanin su a ba cutar da ita. Wannan kaga abubuwa ne. Kaga saboda shi ko shi a lokacin bakin rai ne.
Bakin rai yake, gaskiya.
Hakikanin gaskiya. Ko shi a wannan lokaci bai kai tsaye ne.
Haka.
Kaga an ci nasara.
An ci nasara.
Ai malam, wannan lokaci su al'umma gaba ɗaya tsakanin da Allah sun shiga ru'uba game da abin da shafi shari'a.
To.
Mutum ko dajin ina yake yana jin tsoron taka shari'a. Ya san da an zo kotu shari'a za a yi.
To.
Su kuma alƙalai Sun shiga su karan kansu.
Ƙwarai.
Alƙali yana ganin 'yan agaji na biye da shi.
Kuma yana ganin an samu ido.
An samu idanu. Haka
Ga rikoda, ga mutum tsaye yana ɗauka ga Ji takaddama da an kai da Yarima.
Yana ɗauka.
Ka san har an haka yi cewa ana sawa a shari'a rahama.
Eh, ba shakka ba.
Shari'a rahama, kun san har an kai ana. To waɗannan abubuwa sun taimaka ga ci gaba da nasara ga shari'a.
Ƙwarai ku. Insha Allah. Insha Allah.
Ina ganin na ba ka amsa. To sai wa kowa. Sai tawa.
Shi kenan, sai mu yi jawabi.
Na alhamdulillah.
To, ɗan uwa, mun saurari uba kuma malam ya gabatar mana da iya abin da gwargwadon ya sauƙaƙa, domin wagga buɗaɗɗen magana da muka buɗe malam, to in mun yi wata ɗaya muna zuwa kullum, to zai ko iya ciyar da mu da bayanan da ya kamata mu samu. Amma dai cikin ɗan takaitaccen lokaci malam ya takaita mana abubuwa mataki bayan mataki. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, malam. Sannan a madadin wannan ma'aikata wadda shi Malam Muhammadu Kabir Maru ke jagoranta, ya ce mu isar mashi da godiya ta zuwa gare ka. Sannan kuma tsammanin duk da muke yi na abubuwan da ya kamata mu samu don mu taimu rubuta gwargwado, alhamdulillah mun samu. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi da albarka, malam. Fafutukar da kuka yi har aka ga wannan al'amari ya tabbata, Allah aza muku cikin awon mizani. Ubangiji ya sa mu cikin dace. Allah kuma ya tsare mu da shari'a mu da masu shari'an mu. Allah shi kawo mana zaman lafiya ga wannan ƙasa da jihar mu da garuruwan mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.